Domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas yankin cikin Najeriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a wannan shiri namu da muke tattaunawa dangane da abin da ya shafi zaman lafiya. Muna roƙon Allah, Allah ka dawwamar da zaman lafiya a wannan yanki tawa ta arewa maso gabas da ma Najeriya kai da ma duniya baki ɗaya. Mai kallo da sauraro, idan ka kasance da shirin da ya gabaci wannan, muna tattaunawa ne da Imam Umar Shehu Aliyu, babban limami a masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa wanda yake wato sabon gininsu na Gubi, sannan kuma malami a kwalejin ilimi na Adamu Tafawa Balewa da ke garin Kangere a nan jihar Bauchi. Idan ka kasance tare da mu a tattaunawa da muke da shi, wato malamin bayan ya yi mana ta'arifin menene zaman lafiya, ya gaya mana cewa lalle in ana zaune lafiya da a iya samun saɓanin fahimta. Wannan ko zallan masu bin addini ɗaya ne, ko zallan masu yare ɗaya ne, ko zallan waɗanda suke siyasa ɗaya ne. Amma malamin sai ya gaya mana akwai wani magani da yakan kawo ya ɗinke wannan ɓarakan, shine sulhu. A wancan shirinmu malamin ya faro bayani dangane da menene ma'anan sulhu. Kai da kaji an ce sulhu, ka san wannan kalma ce ta Larabci, amma da Hausa ya faɗa mana cewa gyara ko kuma kau da dukkan wani ɓaraka ko ɓarna ko kuma kishiyan ta'addanci da ɓarna. Inda malamin duka ya dunkule ya ce wannan fa a fassara ne da aka yi na yare, akwai kuma ma'ananta a shari'ance. Ya yunƙura zai kawo mana, Allah mai iko, sai lokaci ya sha makance tsakaninmu da kawowansa. To yau gashi nan mun sake gayyato shi. Malam Umar, barka da shigowa ɗakinmu na watsa shirye.
Wa barakatuh.
To madalla, ya hanya?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Allah shi gafarta malam, a bisa ga da ɗan gabatarwa da na yi, watakila ba sai na yi wata sabuwar matashiya ba.
Na'am. Na'am.
Ka gane inda muka kwana a wancan karo ɗin. Ka yi ta'arifin sulhu a mahangan harshe.
Haka ne.
Za ka je mahangan shari'a sai lokaci ya yi.
Haka ne.
To me za ka ce?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu ta wannan gidan talabijin mai albarka, gidan talabijin ta Sunna TV, muna muku lalai marhabin da kasancewa tare da mu cikin wannan shiri da yake zuwa muku, wanda ya samu ɗaukan nauyi daga ita wannan hukumar ta bunƙasa yankin arewa maso gabas. Muna godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri ɗin. Kamar yadda shi a ɗan uwana mai gabatarwa, Malam Abubakar Muhammad Ibrahim Rariya, ya ambata cewa a shirin da ya gabata muna tattaunawa akan matsalar da ta shafi sulhu, wacce muka fassara ta da cewa samun gyaruwa, kyautatuwar al'amura tsakanin al'umma da suke mabambanta ko waɗanda suke ma waɗanda suke bayuwa zuwa ga addini, siyasa ko ƙabila guda ɗaya. Yayin da aka ce an samu wani abu na saɓani ya shiga tsakaninsu, a samu kyautatuwar al'amura da sasantawa da kawar da kowane irin nau'i na husuma. To muna dab da tattaunawa akan ma'anar sulhun a harshe na shari'a, sai lokaci ya yi mana halinsa. To kamar yadda yanzu ya yi mana magana akan ko menene wannan ma'anar sulhu a mahangar shari'a. To Malam Abubakar, ma'anar sulhun a mahangar shari'a.
Bai saba ba da ma'anarta a mahangar harshen Larabcin.
Na'am. To.
Duka saƙo ɗaya dai al'amarin yake isarwa.
Na'am.
Domin akwai ma'anoni da malamai suka bayar da yawa wa ita wannan kalma ta sulhu.
Na'am.
To amma ta iya yiwuwa mu iya takaituwa da ma'anoni guda uku.
Na'am.
Misali, ma'ana ta farko sun ce kalmar sulhu a shari'ance huwa aqdun yadfa'u niza'a wa yaqta'u al-khasuma.
Na'am.
Ma'anar sulhu, duk wata yarjejeniya da za a ƙulla tsakanin ɓangarori guda biyu da suka samu saɓani da juna domin kawar da jayayya da saɓani ko husumar da ke faruwa a tsakaninsu.
Na'am.
Ma'ana ta biyu.
Kafin ka wuce,
Na'am.
kawar da husuma ko jayayya da wasu ɓangarori biyu. Wannan na nuna ɓangaren ba sai musulmi da wanda ba musulmi ba. Musulmi da musulmi da iya samu.
Ya ƙwarai da gaske.
Bafulatani da Bahaushe za a iya samu.
Haka ne.
Mazaunin can garin da can garin da iya samu.
Za a iya samu.
Duk wani abin da aka shigo don a kauda wannan abin shine sulhu.
Na saɓani da ya faru tsakanin su waɗannan al'umma ko masu husuma guda biyu ko masu saɓani guda biyu. Da masu kallo da sauraro, ina ganin ba za mu mance da abin da muka yi shimfiɗa da shi ba, cewa wannan saɓanin ko husumar bai taƙaitu akan lallai ya faru tsakanin al'umman da suke da bambanci ta fiskar siyasa, ko suke da bambanci ta fiskar ƙabila, ko suke da bambanci ta fiskar addini, ko suke da bambanci ta fiskar gari, ko suke da bambanci ta fiskar mahanga da tunaninsu ba.
Na'am.
A'a, hakan na iya faruwa ko da waɗanda mahangarsu ta siyasar ɗaya ce, ƙabilar tasu ɗaya ce, addinin nasu ɗaya ne, sannan tunaninsu, mahangar tunaninsu ɗaya. To ko da a tsakaninsu ana iya samun wannan wani abu na husuma da saɓani ya faru a tsakaninsu. To duk abin da za a yi na ƙulla yarjejeniya don kawar da wannan saɓanin Shine sulhu.
A kawar shine sulhu.
Sawa'un wannan saɓanin da husumar da ta faru tsakanin waɗannan masu husuma ko ɓangarori guda biyu ta faru ne tsakanin waɗanda suke musulmai da wanda ba musulmai ba, ko tsakanin musulmai ne da musulmai, ko tsakanin wanda ba musulman ba da waɗanda ba musulmai ba, ko tsakanin waɗanda suke 'yan siyasa mahanga guda ko mabambanta juna, ko tsakanin 'yan al'umma 'yan gari ɗaya, ko kuma ainihin 'yan garuruwa daban-daban.
Ɓangarorin.
Duk dai idan aka samu wani abin da ya zamo saɓani ne, rashin jituwa ne, wanda idan aka ƙyale shi ya ci gaba da tafiya zai haddasa fitinar da ba a san yaya ne ta zai kasance ba.
Na'am.
To a ɗauki dukkan matakan da ya kamata a ɗauka domin zama a ƙulla yarjejeniya domin kawo ƙarshen wannan fitinar da rashin jituwar da saɓanin. Wannan shi ake kira sulhu.
Na fahimta. Fassaran farko kenan.
Fasaran farko kenan.
Na'am.
To na biyu sai kamar ya taƙaita shi kuma ya ce huwa aqdun ya hasulu bihi qat'ul munaza'a.
Na'am.
Yarjejeniyar da ta hanyarsa ne da shi ne ake amfani domin katse ko kawar da kowane irin nau'i na jayayya da ke faruwa tsakanin masu jayayya guda biyu. Masu jayayya nan guda biyu mutum da mutum ne ko al'umma da al'umma.
Na'am.
To sai na ma'ana ta uku da suka bayar, sai suka ce huwa ibaratun an mu'aqadatin yurtafa'u biha an-niza'u bayna al-khasumi wa yutawassalu biha ila al-muwafaqati bayna al-mukhtalifin. Duk wata yarjejeniya da za a ƙulla wanda da ita ake amfani wajen kawar da jayayya da kawar da husuma, wanda ta hanyar ta ake iya isa zuwa ga samun daidaito tsakanin masu saɓani guda biyu.
Na'am.
Kaga wannan ma'anar kamar ya faɗaɗa bayani ne, amma dai saƙon in ka dunkule duk ai ba bambanci da wanda ya gaba, ba su yi nesa da juna ba.
Duka ba bambanci, ba nesa suke da juna ba.
To waɗannan su ne ma'anonin da malamai suka bayar, ko kaɗan daga cikin ma'anoni daban-daban da malamai suka bayar akan ma'anan sulhu a yaren shari'a.
Na'am. To ita wannan kalma ta sulhu, malam, wanda kake ta faɗan an samu saɓani, a'a ita ce kishiyar tashin hankali ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Na'am.
Har ga ta'arifofi na malamai, akwai wasu nassoshi na shari'a wanda ya zaburar da al'umma zuwa ga yinsa in an samu hakan, ko kuma dai abu ne kawai wanda mutum ya ga dama don a ajiye makamin yaƙi ko wutar gaba, in an so a yi, in an so kar a yi?
Tabbas Malam Abubakar, akwai nassoshi na shari'a wanda suka tabbatar kuma suka zaburar domin duk wani wanda yake dangantuwa zuwa ga addinin musulunci, inda musulmi ne na gari, musulmi na kirki, to lallai akwai nassoshi a shari'ar addinin da yake tutiya da shi na musulunci waɗanda suka zaburar akan yin wannan sulhu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ga misali, Malam Abubakar,
Yawwa, za mu samu kaɗan daga ciki saboda yanayin lokaci.
insha Allahu, insha Allahu kawo su.
Ba za mu ce sai an tattaro gaba ɗaya ba.
To ga misali Malam Abubakar,
Ala sabilil misal dai.
shari'ar musulunci akwai wasu abubuwa da ake kiransu maƙasidu shari'a.
Na'am. Na'am.
Maƙasidu shari'a su ne manufofin da aka assasa shari'ar musulunci a kansu. Duk wasu dokoki da za a ce na a yi ko a bari a shari'ar musulunci, akwai manufofin da ake so a cimma, waɗanda da yawa daga cikin waɗannan manufofin sukan koma ne zuwa ga maslahar rayuwar shi ɗan adam da yake riƙo da bin addinin musulunci.
Na'am.
Daga cikin irin waɗannan manufofin akwai manufa guda ɗaya wacce ita ce take da alaƙa da maudu'in zancenmu.
Na'am.
Malamai suke cewa na daga cikin makasidu shari'a ta haƙiƙul mawaddati wal ulfati bainan nasi. Ta haƙiƙul mawaddati wal ulfati bainan nasi shine tabbatar da soyayya da zaman lafiya bainan nasi a tsakanin mutane.
Na'am. Haka ne. Malam, ba mu fita daga maudu'in ba kuwa?
Ba mu fita ba Malam Abubakar.
Muna maganan nasoshi na shari'a da suka kwaɗaitar.
Eh, da suka tabbatar akan sulhu ba?
Oh, na'am. Muna kan hanya?
Muna kan hanya.
Na'am.
Ta haƙiƙul mawaddati wal ulfati bainan nas.
Na'am.
Tabbatar da soyayya da zaman lafiya ko ƙaunar juna a tsakanin mutane. Ai Malam Abubakar, duk lokacin da aka ce an samu soyayya, an samu zaman lafiya da ƙaunar juna a tsakanin al'umma, to wannan shi ke kishiyantar abin da zai faru har a je zuwa ga buƙatar yin sulhu.
Na'am. Haka ne, haka ne. Eh, in kuna ƙaunan juna kuna son su, ai rigima da jayayyan ba za ta shigo ba.
Eh, yawwa. To in ka kaddara ta shigo, in akwai ƙaunar junan da gaske da son junan da gaske, za a haɗe a danne, kuma duk wani yunƙurin da za a yi domin kawar da wannan saɓanin za a yi, kuma za a ci nasara.
Eh, za a haɗiye a danne ta. Za a yi. Insha Allah.
To amma a lokacin da ya zamo da'awa na soyayya da ƙaunar juna da al'umma suke yi da'awa ce ta fatar baka kaɗai, abin da ake tutiya na son zaman lafiya da ci gaban al'umma da'awa ce ta fatar baka kaɗai. To idan aka samu matsala na zamantakewa, aka ce ana so a zo a zauna kuma akan teburin sulhu domin a gyara a kawar da wannan saɓanin da ta bijiro, to ba za a yi cin nasara ba. To amma idan an samu wannan, to da izinin Allah za a iya samun nasarar abin da ake so a cimma na samun sulhu. Tunda saɓani al'amari ne da yake ɗabi'armu ne na 'yan adam, duk yadda muka yi ba za mu iya kauce masa ba.
Haka ne. Haka ne.
Wannan ɓangaren abin da ya shafi manufofi kenan na shari'ar musulunci.
Na'am.
Malam Abubakar, idan muka koma cikin littafin Alƙur'ani mai girma sukutum, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana akan ganawa da tarurruka Da zama da mutane za su yi su tattauna kan mas'aloli daban-daban.
Na'am. Na'am.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati Allah fasawfa nu'tihi ajran 'azima.
Na'am. Mm.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce da yawa daga cikin zama da mutane suke yi, a yi mitin ko a haukan teburin shawarwari ko a zauna a yi hira a tattauna akan matsaloli waɗanda suka shafi rayuwa ko wani abin da ba wannan ba.
Na'am. Mm. Mm.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce irin wannan ganawar da mutane suke yi ba a samun alkhairi a cikinsa, sai ganawar da aka yi wanda ya ƙunshi waɗannan al'amura da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin ayar.
Mm. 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 Na'am.
Ganawar da ya zamo a ciki an yi umarni da al-ma'ruf.
Mm.
Al-ma'ruf shine abu wanda yake mai kyau, kyakkyawan aiki.
Na'am. Mm. Mm.
Sawa'un kyakkyawan aikin nan ya shafi al'amuran da suka shafi rayuwar addini ne, abin da zai kyautata addinin mutane, ko abin da zai kyautata mu'amalar zamantakewar rayuwarsu, ko kuma ya zama wani abu ne ya faru na saɓani tsakanin mutane, sai a zauna a tattauna domin yadda za a samar musu da sulhu.
Mm. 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 Mm.
Shine dai kyautata zamantakewa da kawar da dukkan al'amura na saɓani da dukkan al'amura da suke iya bayuwa zuwa ga samun barna da tarzoma da fitina a tsakanin mutane.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
To zama ko ganawa da ya zamo ta ƙunshi akwai maganar sulhu da kyautata zamantakewar mutane, to Allah ya tabbatar da cewa akwai alkhairi a cikinta.
Mm. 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 Haka ne.
Sannan ko kuma ya zamo zama ne wanda a cikinta akwai umarni da bayar da sadaka ko wani tallafi ga al'umman da suke bukatan a tallafa musu.
Mm.
Ganawar da ta ƙunshi wannan ita ma akwai alkhairi a cikinta.
Wato ganawa kamar mitin da yake nan.
Kamar mitin kenan.
Na'am.
Duk wani abin da mutane za su yi na zama da ganawa ko meetings in muka ɗauke shi a harshen Turanci, to in ya zamo a cikinsa akwai yin umarni da sadaka ko kyautatawa wa al'umman da suke bukatan a kyautata musu ko a tallafa musu, ko kuma akwai umarni da kyakkyawan al'amari wanda ya shafi rayuwar al'umma na addininsu ko rayuwar al'umma na abin da ya shafi duniyarsu, ko kuma ganawa ce da ake tattaunawa akan al'amarin da ya shafi sulhu da sasantawa tsakanin wasu mutanen da suka samu saɓani.
Mm. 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 Mm.
Duk zaman da ya ƙunshi waɗannan al'amura, Allah ya faɗa a littafinsa cewa akwai alkhairi a cikin wannan zaman, alkhairi wanda yake mai girman gaske.
Wato wannan na'am.
Sannan Allah Maɗaukakin sarki sai nuna cewa duk wanda ya shiga cikin wani abu da za a yi wanda ya ƙunshi waɗannan al'amura guda uku kuma ya yi don neman yardan Allah Maɗaukakin sarki, to ya sani Allah Maɗaukakin sarki fa ya yi masa tanadin lada, lada wanda yake mai girman gaske.
Mm. Mm. Wato wannan aya dai aya ce da take kwaɗaitarwa zuwa ga sulhu da muke magana a kai.
Ƙwarai, tana kwaɗaitarwa akan sulhu kai tsaye.
Na'am. Na'am.
To idan ka koma ɓangaren hadisan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadithi cewa as-sulhu ja'izun bainal muslimi illa sulhan ahalla haraman aw harrama halalan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Na'am.
Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya bayyana cewa sulhu abu ne da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta shi a tsakanin musulmai.
Mm. Na'am.
Su al'ummar musulmai an halatta musu yin sulhu, sawa'un sulhun nan da za su yi tsakaninsu ne su ya su ya sun su musulmai, ko tsakanin musulman ne da waɗanda ba su ba, Allah ya halatta musu yin sulhu.
Mm. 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 Na'am, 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 na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sulhun da Allah Maɗaukakin sarki bai halatta wa al'ummar musulmai ba shine sulhun da a cikinsa akwai halatta abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ko haramta abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta.
Mm. Mm. Mm.
Wannan shine kawai Allah Maɗaukakin sarki bai yarda da shi wa mabiya addinin musulunci ba.
Na'am.
Amma duk wani abin da za a yi shi da duk wani yunƙuri da za a yi a al'ummar da suka samu saɓani na fahimta, suka samu rashin jituwa a zamantakewarsu, a mu'amalarsu, a harkarsu ta siyasa ko harkarsu ta kasuwanci ko harka na tsakanin gari da gari, duk lokacin da aka ce an samu irin wannan saɓanin, to lallai mu sani cewar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya bayyana mana halaccin a zauna akan teburin shawari domin tattauna yadda za a yi a samu sulhu da kyautatuwan al'amura a tsakanin al'umma.
Mm. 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 Malam, saboda lokaci, gashi ka yi mana ta'arifin ita wannan kalma ta sulhu Ka kuma faɗa mana shiriyar Alƙur'ani da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama game da yin sulhu ɗin.
Na'am.
To Allah shi gafarta malam, ko akwai wani hikima da shari'ar musulunci ya fito mana da shi ƙarara da yake nuna yake ƙunshe cikin yin sulhu?
Eh, tabbas Malam Abubakar, akwai hikimomi masu yawan gaske.
Yawan ma na gaske.
Yawan ma na gaske.
Eh, to ka ba mu kan alƙaluman kawai takaitattu daga ciki.
Cikin al'amuran da ya shafi maganan sulhu.
Na'am.
To amma tun da ka yi maganan kan alƙaluma.
Eh, ai lokaci ne ba zai bar mu ba, malam. Inda a ce lokaci zai ba mu dama?
Abinda na so ka banni kafin in kai zuwa ga hikimomin da ke cikin maganan sulhu, ka yi tambayar da muna dab da mu ƙarasa amsa ta na maganan dalilai akan abin da ya shafi maganan sulhu. Mun kawo ɗaya na magana abin da ya shafi maqasid na shari'a, mun kawo ayar Alkur'ani mai girma, mun kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sulhu. Da za ka ɗan ba mu dama sai mu karkare wa al'umma.
Abin da nake hange, ai shi nasi kan an kawo ɗaya talma ya yi ai.
To shikenan.
Ba sai an kawo dududu ba. Lokacin nake kallo.
Haka ne.
Saboda akwai abubuwa da dama da nake so su shigo a ƙarƙashin nan.
cikin tattaunawa. To, alhamdulillah.
Kaga yanzu za mu tambayi wanda aka kira shi zuwa ga sulhu ya yadda na da lada, wanda aka kira shi ya ƙi na da alhaki. Me ya kiranka zuwa ga al'umma wajen abin da ya shafi sulhu? Akwai sharuɗan duk suna cikin abubuwan da ya kamata a ce sun shigo.
Waɗannan suna cikin abubuwan da kake so a tattauna a shirin. To Malam Abubakar, daga ciki hikimomin da suke cikin sulhu.
Na'am.
Na farko, a sulhu, tunda mun ji bayanan menene ita da kuma umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi game da ita wannan sulhu. To cikin barin sulhu na gadar da jayayya da saɓani wanda yake mai girman gaske a tsakanin al'umma.
A ƙin sulhu na gadar da haka.
Ƙin yin sulhu na gadar da jayayya da taɓarɓarewan al'amura mai yawan gaske a tsakanin al'umma.
Na'am.
To sai malamai suke cewa hikima na farko kuma mafi girma a cikin sulhu shine cin moriyar zaman lafiya da fahimtar juna wanda ba zai taɓa samuwa ba a tsakanin al'ummar da wani abu ya faru a tsakaninsu kuma suka gaza sulhuntawa.
Na'am.
To samuwar sulhu daga cikin hikimominsa shine bayar da dama wa al'ummar da suka samu saɓani a tsakaninsu su ci moriyar ribar zaman lafiya da jin daɗi da fahimtar juna.
Maimakon saɓanin ya yi ta ɗorewa.
Yawwa, maimakon saɓanin ya ta ɗorewa, sai su dawo zuwa ga abin da mai yiwuwa da a baya shi suka faro tafiyarsu.
Sai su dawo. Na'am. Kuma hakan ne fi alkhairi.
Kuma hakan shine abin da ya fi alkhairi.
Na'am.
So wannan yana daga cikin riba ko hikimar shar'anta sulhu a shari'ar musulunci. Na daga cikin hikimar sulhu, Malam Abubakar, Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana a cikin littafinsa cewar sulhun nan alkhairi ne.
Na'am. To, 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 to.
Wa sulhu khair.
Na'am.
Allah ya faɗa cewa sulhu alkhairi ne.
Na'am.
To babu kuwa wanda ya kai mahaliccin ɗan adam sanin menene alkhairi ga shi ɗan adam ɗin kamar shi mahaliccin nasa.
Ƙwarai da gaske.
To duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana cewar alkhairi ne, to alkhairi ne ta kowace fuska.
Haka ne.
Kamar yadda kuma duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana cewa sharri ne, to sharri ne ta kowace fuska. To tunda Allah Maɗaukakin Sarki da kansa ya bayyana cewa sulhu alkhairi ne, to daga cikin hikimomin sulhun shine tabbatar da alkhairin da yaɗuwar alkhairi da gudanuwar alkhairi a tsakanin al'umma. Wanda mafhumul mukhalafa kuma na wannan, lokacin da aka ce al'umma sun kauce ma samuwar sulhun, to sun buɗe ƙofar sharri ko ƙofofin sharri da fitina da za su ci gaba da wanzuwa da gudanuwa a tsakanin su waɗannan al'umma.
Na'am, malam, kace sulhu alkhairi ne. Alkhairi. Me kalma alkhairi ne da Hausa ne, malam? Na dai gane abin da ake nufi, na da fassara da Hausa ko bai da shi?
Alkhairi.
Eh.
To Malam Abubakar, ai ka san Hausa Tana daga cikin yaren da take aro kalmomi.
Ba Hausa kaɗai ba, yarurruka suna aro a tsakaninsu.
Shi yasa na ce tana daga ciki, ban ce ita ce kawai ba. Da take aro, tana daga cikin yarurrukan da suke aro kalmomi su zo su hausantar da kalmomin.
Eh, to Allah sa babu dai a gurbin ne. Don ta yiwu ka samu akwai a gurbin, amma Hausawa suka ajiye nasu har ya ɓata.
Hakan kuma na iya yiwuwa ko?
Ana iya yiwuwa sosai kai.
To amma dai masu kallo da sauraro, idan suna bibiyar mutum da kirarin da shi Malam Abubakar ya yi wa tashar, tasha ce ta farko da ta fara yaɗa shirin addinin Musulunci a harshen Hausa.
Eh.
To muna fatar Allah ya sa kuma ya zamo a Hausar kalmar alkhairin shine alkhairin da Hausan ke amfani da shi. Ta yiwuwa akwai wata kalmar da mu ba mu hango ba.
To, ta yiwu akwai, ta yiwu.
Eh, ya zamo da ni da kai Malam Abubakar duka ba mu hararo kalmar ba.
A'a, ba mu hararo ba.
To amma dai alkhairi ya 'yan uwa, dukkan wani abin da zai tabbatar da fahimta, ya tabbatar da samuwar nishaɗi, ya tabbatar da samuwar kwanciyar hankali a tsakanin al'umma, ya tabbatar da wanzuwar zaman lafiya a tsakanin al'umma.
Mm. Da zaman lafiya.
To idan ka dunkule waɗannan abubuwan sai a ce waɗannan abubuwan alkhairi ne.
Sai a ce alkhair.
Duk da cewa amin amin, duk da cewa kalmar alkhairin, kamar abin da Malam Abubakar yake mana tambihi, kalmar asalinta kalma ce ta Larabci, alkhair, wanda kuma ko da a Larabcin ne duk inda ka ji an ambaci kalmar alkhair ɗin, to tana ƙunsan duk abubuwan da muke nufata a Hausa.
Allah tabbatar mana da alkhairi. Mm. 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 Na'am.
Domin yalwatan arziki zai shigo ciki wanda ba zai taɓa samuwa ba idan ana cikin hali na tashin hankali da fitina.
Mm. Mm. Haka ne.
Samun zaman lafiya da aminci da natsuwa na shigowa ciki wanda duk lokacin da aka ce an samu fitina za a rasa shi a cikin al'umma.
Mm.
Don haka ya 'yan uwa masu kallo da sauraro, mu dai fahimta cewa na daga cikin hikimar ainihin sulhu a cikin al'umma shine kawar da dukkan wani abu na nau'i na fitintunu da tashin hankali da samuwar yaduwar barna da taɓarɓarewar zamantakewa a tsakanin al'umma.
Haka ne. Mm. Mm.
So samuwar sulhu na daga cikin hikimar ta cin moriyar wannan.
Mm. Na'am.
Sannan na daga cikin hikimar samuwar su abin nan hikimar shar'anta sulhu shine cin moriyar alkhairin da Allah ya ambata cewa akwai a cikinsa.
Sulhu. Mm. To akwai wani hikimar koko ka taƙaice su a nan saboda lokacinmu?
To Malam Abubakar, za a iya samun ƙarin wasu.
To ko da a samu watakila sai a shirinmu na gaba.
To Allah maɗaukakin sarki ya sa.
Dan na ga dama ka ga dalilin da nake tsare ka, ka ɗebo abubuwan da faɗi.
Lallai na ga hikimar. Wato Allah ya sada mu a shiri na gaban Malam Abubakar, amma dai akwai buƙatar a ƙara insha Allahu ta'ala.
Eh. Allahumma amin. To babu laifi. Masu kallo da sauraronmu, a gurguje lokacin da aka ɗiba wa shirin ya yi, damu dasa aya a nan. A madadin shi Imam Umar Shehu Aliyu wanda ya bakunce mu a wannan rana karo na biyu, ni Abubakar Muhammad Rariya da nake cewa wassalamu alaikum.